Aikin kwasar sharar da hukumar ta KUDA ke yi na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar musulmi ke shirye-shiryen gudanar da sallar Idil Fitr bayan kammala azumin watan Ramadan. Babban manajan hukumar ta KUDA TFL Aminu Umar ya kara da cewa aikin na da manufar ganin al'ummar musulmi da ke haɗuwa a babban masallacin Idi sun yi sallah cikin tsanaki.
Muka zo domin mu tsaftace wannan wuri mai wurin ibada, wuri mai alhorma, masallacin Idi, inda jama'a za su hallara su taru su zo su yi ibada ba tare da sun samu tsangwama ba ko wani nau'i na wari wanda yake zai cutatar da su kuma zai raganta aikinsu na ibada.
Ya yi amfani da wannan damar inda ya kira ga al'umma da su daina zuba shara barkatai a filin idin.
Muna kira ga jama'a da Allah, waɗanda suke yin waɗannan abubuwan su daina.
Haka zalika, Tifiyar Aminu Umar ya gargaɗi masu sarar itace da ke harabar masallacin barkatai.
Ina so in amfani da wannan daman domin in kira al'umma ko kuma jama'a da Allah a daina saran itace a wannan wuraren namu, domin wuri ne wanda yake wayannan itacen suna da muhimmanci, suna da amfani. Doka bata tanadi ko kuma bata bar wani ba ya zo ya sari ice haka ɗai.
Ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba hukumar za ta sanya kafar wando ɗaya da duk wanda aka kama yana sarar itacen.
Duk wanda muka kama, a doka za ta yi aiki a kansa. Don haka a Hausawa sun ce in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.
Muhammad Yazid Umar, Equity TV.